Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da labarin Haƙuri Na Ya Ƙare na marubuciya Maryam bin Abdulrazak Salis, wato Ummu Mashkur, marubuciyar Suhailat ba san macito ba sai miya ta ƙare, rudin shaiɗan, sai kuma yanzu Haƙuri Na Ya Ƙare a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers Association. Labari ne wanda ya faru a gaske, wato true life story. To ma ya sauraro, in ban manta ba mun saurari part 1, 2, 3, 4, 5, 6, yanzu za mu ɗaura part 7, that is page 13 and 14. Ci gaba. Haka aka dinga ya maɗiɗi da ni na ɗaura wa Samira sata. Na shiga ɗaki na ci kukana. Na ci kukana na more, sai da na ji da ma ban yi magana ba, tun da gashi bata biya min buƙata ba. A lokacin kuma ina da ciki, sai dai shi ban sha wahala kamar yadda na sha wahala na farko ba. Yaro na Muhsin ya girma ya yi wayo sosai, don a lokacin shi kaɗai yake kai kansa gidanmu. Irin yaran nan ne masu saurin girma ga shegen wayo, sai ka yi tunanin ya kai shekara 5, kuma kwata-kwata shekara 3 yake ciki, shekara ta 3 yake ciki. Na sha matsaloli da yawa, shi ma cikin nan ina zubar da yawu, sannan akwai amai, sai dai ban cika surɓar abinci ba ko zan ci in yi amai. Ban cika zaɓen abinci ba ko zan ci in yi amai, ina ci. A gidan fa kowa da matsayinsa da abin da za a bashi ya yi breakfast da shi. Habib shi ya fi kowa matsayi, don kullum ta Allah za a haɗa mishi lafiyayyen tea mai kauri. Abin har mamaki yake bani, don baba da kansa zai je ya ƙwanƙwasa ƙofar shagonsa ya bashi. Shi ma baban shayi yake sha, amma shi nashi babu madara. Gwaggo da 'ya'yanta kuma za su dama kunu, a siyo awara ko wainar gero a haɗa. Ni da Mujahid kuma mu ci ɗumame, shi da yake yana shan kunu sai a bashi, ni dama can bana shan kunu. To haka tsarin rayuwar gidan take. To a wannan cikin nawa baba yana bani baƙin shayi da bread nima, ko da nasa ne, idan ya rage zai ba wa yaro na Muhsin ya kawo min, kuma ina jin daɗin hakan. Watannin ciki na 6 bikin Samira ya zo. Haka muka sha biki, aka kai ta gidan mijinta, babu nisa ita ma sosai, kasancewar za a iya zuwa ƙasa, idan ma mota ne, idan ma mota za ka hau za a iya kai ka. Idan ma mota za ka hau ₦30 za a iya kai ka. To gidan ya rage daga ni sai Gwaggo da Amira, sai kuma Habib, wanda zuwa yanzu abubuwansa ci gaba suke yi. Tun na fita daga dukkan wata harkarsa. Duk abin da zai haɗa ni da shi, ko da kuwa gani da ido, ba na yi, saboda da zarar na gan shi har faɗuwa gabana yake, ba wai don ina tsoronsa ba, sai don na san yadda muke da shi. Hakan ta sa na daina yadda mu haɗa hanya da shi. Na daina yin aikin komai a gidan saboda shi. Gwaggo ke yin girki. Na dawo kamar wata yarinyar gida, kai har gwandama da ina gidanmu, wata rana sai abin da na ga dama nake dafawa. Saɓanin nan da ko bana cin abu sai an yi shi, sai dai na san yadda zan yi. Wata matsalar kuma ita ce idan zan fita unguwa, bayan na tambayi Mujahid, dole sai na tambayi Gwaggo tun ana gobe zan fita, idan kuma ba haka ba za ta ce ita ma unguwa za ta je, na haƙura ni. Watannin Samira 3 da aure na haihu, wannan karan ma namiji na haifa, sai dai shi ba babba ba ne kamar Muhsin. Kwana nai ina naƙuda sai da asuba na haihu, ni kaɗai a ɗaki. Lokacin Gwaggo ta fito yin aikinta na asuba, Mujahid kuma ya fita masallaci. Sai da ya dawo ya ga halin da nake ciki ya sanar da Gwaggo. Kafin ta zo tuni na haihu, sai dai kamar wancan lokacin mahaifa ta yi gaddamar fitowa, ga bleeding da nake yi. Wannan karan ma sai da mama ta zo ta yi min kamar yadda ta yi min lokacin haihuwar Muhsin, sannan aka tafi da ni asibiti. Likitoci suka dinga faɗa a daina bari ina haihuwa a gida tunda ina da matsala, har su ma sai da na yi a wannan haihuwar saboda irin jinin da na zubar. Sai da aka ciro min aka yi min dukkan abin da ya dace, sannan aka sallame.
Mu muka dawo gida. Kamar dai haihuwar Muhsin haka abin ya faru a wannan lokaci ma kwana 3 da haihuwa suka tafi kasuwa da Jamila. Dama tuni Mujahid ya siyo abin yanka, sannan ya ɗauki kuɗi mai yawa ya bayar. Wannan lokacin da kanshi ya lissafa musu abubuwa da su siyo masa. Ya ce a siyo min les da atamfa, takalmi da mayafi har da sarƙa, sannan a siyo wa jariri katifa saboda ta Muhsin ta lalace. Bayan sun dawo daga kasuwa aka nuna min kaya, an siyo les ɗin da takalmi, sai dai babu mayafi, babu atamfa, babu sarƙa, sannan babu katifar jariri. Shi ma kansa kayan da aka siyo masa masu arha ne kala uku, wai ai ba haifuwar fari ba ne, kuma da akwai kayan Muhsin waɗanda suka yi masa kaɗan. Ina duba kayan a takaici ya rufe ni, kasa ɗaurewa na yi, don har ga Allah babu abin da ya bani takaici irin rashin siyo masa katifar, kuma a gaba na fa Mujahid ya ɗauki kuɗi ya bayar, kenan an cinye. Na dubi gwaggon da ɗan fara'a ta, sannan na ce, "To gwaggo, ina katifar? Ko a ƙasa za a dinga ajiye miki mai gidan naki?" Ita ma cikin wasa ta ce, "A ajiye shi a ƙasan mana, ba dai ya zo duniya ba, ai zai fi ƙwari ma." Jin haka yasa ban ƙara cewa komai ba, na tafi ɗakina. Lokacin da Mujahid ya dawo bayan ya yi wanka ya ci abinci, gwaggo ta kira shi. Bayan ya je ta nuna masa kayan shi. Shi kansa da ya ga kayan kasa yin shiru yayi, sai da ya ce, "Yanzu ga kuɗin ya ƙare a ɗan waɗannan kayan? Ban ga atamfa da mayafi ba, kuma babu katifar." Cikin jin haushi ta ce, "Bai ƙare ba, ni na cinye, mara kunya fitsararre. An zugo ka ko ka zo ka sanya ni gaba kana tuhumata ko? Ka zo ka sanya ni gaba kana tuhumata ko?" Bai ƙara magana ba, ya miƙe ya fice. Ya miƙe ya fice ma daga gidan gaba ɗaya. Ina ɗaki ban san abin da yake faruwa ba, sai dai na jiyo muryar gwaggo cikin masifa tana faɗin, "Ai dama tun da na ga kayan na ga ta ɓata rai, na san sai ta haɗa ni da shi. Gashi nan ta zugo shi ya zo yana min fitsara abin da bai taɓa yi min ba. Gaba na ne ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake iya nanatawa." Haka na ci gaba da jin sautin gwaggo tana ta faɗa. Kafin daga baya na ji shiru, ashe wai ficewa ta yi daga gidan ita da Amira. Ni dai na yi tsuru a ɗaki, na kasa taɓuka komai. Can kusan minti 40, lokacin tuni an yi sallar magariba, sai na ji motsin su. Ina cikin bedroom na ji kamar motsin shigowa. Na fito sai na ga kaya an ajiye min a ƙofar ɗaki, ashe wai Amira aka aiko da su. Abin mamaki sai na ga atamfa, mayafi, sarƙa, kai har da sabuwar katifar jariri. Mamaki ya kama ni kenan. Zuciya gwaggo ta yi ta je ta siyo waɗannan kayan. Na shiga uku. Duk da ina tsananin tsoron abin da zai faru, hakan bai hana na ji farin cikin siyo kayan a can ƙasan zuciyata ba. Sai dai farin cikin ba shi da gurbin fitowa saboda tsoron ya danne shi. Na kwashe kayan na zauna na yi jugum ina jiran Mujahid. Daidai lokacin suka dawo daga masallaci da shi da baba. Ko kallon inda yake gwaggo ba ta yi ba. Lokacin da ya shigo kuka nake sosai, kallo na yi, duk da ya san dalilin kukan na, amma haka bai hana ya tambaye ni kukan me nake ba. Shiru na yi masa ina ci gaba da kuka na. A daidai lokacin kuma muka jiyo muryar gwaggo tana shirya wa baba abin da ya faru. Miƙewa tsaye ne cikin fitar hayyaci na ce, "Kana jin abin da gwaggo take faɗa wa baba? Wai ni na ziga ka akan bata siyo kaya ba. Dubi yadda ta je ta siyo a bakin titi saboda ta ji haushi." Na faɗa ina ƙara fashewa da kuka tare da nuna masa kayan. Kallon kayan yayi waɗanda bai ma gansu ba sai yanzu. Kamo hannuna yayi cikin zafin nama muka fito kai tsaye ɗakin gwaggo muka shiga. Yadda baba ya sako yana jin abin da gwaggo take faɗa kawai zai tabbatar maka da ya ba wa maganar muhimmanci. Babu sallama muka faɗa ɗakin, ni kam ba ni da ma bakin yin sallamar saboda kuka. A tare suka ɗago suna kallon mu ganin yadda muka faɗo musu ɗaki. Kafin su yi magana Mujahid ya ce, "Haba gwaggo, ba fa ita ce ta ziga ni ba, wallahi da kaina ne wannan maganar. Ni ko maganar kaya ma ba ta yi min ba, ko maganar kaya ma ni ba ta yi min ba da na dawo." Wani kallon banza gwaggo ta watsa mana sannan ta ce, "Au, rashin kunyar Bata isa haka ba kenan, sai da kuka ƙara biyo ni har ɗakina. Cikin kuka na kalli baba na ce, "Wallahi baba, babu ruwana, ni ban yi masa maganar kaya ba." Jikinsu ne ya yi sanyi sosai ganin yadda na durƙushe ina kuka. Baba ya kalle ni cikin sanyin murya ya ce, "Shi kenan, tashi ki tafi, daman na san da wuya ki hakan." Miƙewa ne na tafi ɗakina ina jin sauƙin raɗaɗin da zuciyata ke yi. Ina daga ɗaki na ji baba yana yi wa Mujahid faɗa akan abin da ya yi, bai kamata ya dinga tuhumar ta ba don ta riƙe masa kuɗi ba. Haka ya dinga ba su haƙuri. Ni kam tun da na samu aka wanke ni, da na koma ɗaki kayan na fara dubawa. A raina na ce ai gwandama da na ji haushin, tun da gashi ta siyo mana sauran kayan. Aka yi suna, yaro ya ci sunan baban Goggo, muna kiransa Hanif. Kamar yadda aka yi da naman sunan Muhsin, shi ma haka aka yi. Tun washe garin suna Goggo ta daina ɗora mai ruwan wanka, sai dai ta kira Mujahid, shi yake dafawa ya kwashe min idan yayi. Wata ranar kuma idan ya tafi aiki sai dai na yi da kaina. To a haka dai rayuwar ta ci gaba da gungurawa, matsaloli suna karuwa, abubuwan dai sai haƙuri. Zuwa yanzu na fara sanar da mahaifiyata waɗannan na fara sanar da mahaifiyata waɗansu abubuwan, musamman akan matsalata da Habib. Sosai ta bani shawarwari har ma da addu'o'i, kuma na ji daɗin su matuƙa. Samira ta tafi, sai Amira, yarinyar da tun farko aka koya mata abubuwa masu yawa na surku. Duk abin da bana son Gwaggo ta sani, bana yadda Amira ta gan shi, don ko tusa aka yi sai ta kwashe ta faɗa mata, har ma da ƙari. Mafi yawanci idan ta yi min ƙarya, idan na yi musu, sai ka ji Gwaggo ta ce, "Ai yaro baya ƙarya." Da wannan Amira take samun damar haɗa ni da Gwaggo a duk lokacin da ta ga dama. Samira fa an fara fuskantar ƙalubale kuma abin ikon Allah daga uwar mijinta. Duk da cewa ba gidansu ɗaya ba, amma ta fara samun matsala da ita. Kullum uwar mijinta tana hanyar gidanta don ganin abin da yake faruwa a gidan. Abin mamaki, wai sai gashi Gogo tana zaginta wai ta hana ‘yarta rawar gaban hantsi. Kaɗan ma kenan. To masu sauraro, duka-duka na mu kawo ƙarshen part 7, wato page 13 14 na wannan labari da muke ciki, wato Haƙuri Na Ya Ƙare. Kada ku manta da ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Atuwa TV da ke kan YouTube, wanda ni Amatullah Muhammad Al'amin nake jagorancin shi. A ci gaba da taya mu sharing, a kuma yi mana like, hakan ne zai nuna kuna a tare da mu. Sai kuma idan kun ci karo da wasu kusakuranmu, kuna iya bar mana comment ku ba mu shawarwari, ba za mu ki ɗauka ba, za mu duba insha Allah sannan mu gyara. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin, mai fassara muku shirin Tarkon Ƙauna. A ci gaba da danna subscribe Atuwa TV akan YouTube.